Manufar saukar da Alkur'ani mai girma shine don mutane su fahimci ayoyinsa. Ayoyin kuma ba a iya fahimtar su sai an yi tadabburi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi a kanka don mutane su yi lura da ayoyinsa. At-tadabbur a cikin larabci shine ijalatul fikri, mutum ya kai ya komo cikin tunaninsa game da me wannan aya ta kunsa, me ta ce a yi, me ta ce a bari, wane irin hikimomi suke cikinta. To wannan kuma kowane mutum gwargwadon faɗin tunaninsa game da aya, gwargwadon faɗi da yalwar iliminsa. Mutumin da yake da ilimi mai yawa ya sha bamban da wanda yake tsaka-tsakiya. Mutumin da yake da ilimi a mataki na tsaka-tsakiya ya sha bamban da wanda yake ɗalibin ilimi ne farko a fagen neman ilimi. Don haka dai mutum kowanne zai yi daidai ikonsa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai makasudi ya dan uwa, lokacin da kake karatun Alqur'ani ko kake sauraron sa, lalle ya kasance kana tadabburi. Tunda manufar saukar da Alqur'ani shine tadabburi, mutum yayi tadabburin ayoyin da ke ciki dan kuma ya fahimce su, yayi aiki da su. Ba kawai mutum ya karanta kadai ba, ba kuma mutum ya hardace kadai ba, a'a, fahimtar ayoyin da aiki da su. Wannan ne yasa sahabbai suke ɗaukar lokaci mai tsawo ba su hardace Alkur'ani ba, domin sukan ɗauki aya goma goma ne, waɗansu su aya biyar biyar. Kowace aya 10 idan mutum ya ɗauka baya ƙara wata goma sai ya iya karatunta, ya fahimci ma'anarta, ya yi aiki da ita. Wannan shine tsarinsu na karatu na haddan Alkur'ani. Shi yasa sai a ce wani yayi shekara 8 bai haddace suratul Baqara ba, wani yayi shekara 3 akan Ali Imran, wani yayi shekara 5 akan suratul Kahf. Ba daƙilewar ƙwaƙwalwa bace da rashin fahimta ta sa suke yin haka, a'a, tsarin da suka ɗauka na karatun ne yasa suke yin haka. Shi yasa a da can idan an ce alqurra'u ana nufin mutanen da suka haddace Alqur'ani, suka san ma'anarsa, suke aiki da shi, su ake kira alqurra'u. Amma a yau ko idan an ce alqurra'u mahaddata, ma'ana waɗanda sun haddace.